Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hawa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Mambela ke tambayan, me ya same ki a kafa haka? Kaltum ta sunkuyar da kanta ƙasa yayin da hawaye ke zuba daga idanuwanta. Mambela ya zubo da hawayen da ya cika masa ido. Magana yake yi har cikin zuciyarsa ya ce, yanzu Kaltum, dama irin wannan matsananciyar rayuwar kike ciki a ƙasan Khartoum, amma kika ƙi haɗo kayanki ki dawo Sudan. Yanzu Kaltum, ina raye a Sudan, amma kika zauna kika zama almajira kamar bola. Yanzu Kaltum, kika kasa ɗaukar shatar mota ki taho Sudan, in ya so in kin zo sai in biya ko nawa ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kaltum ta ɗago da sauri ta dubi Fatsima, yayin da Fatsima ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa game da haɗuwa da matsananciyar fargaba. Kada Kaltum ta faɗa wa Mambela cewar ita ta sace mata kuɗin tafiyarta. Kaltum ta mayar da kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba, ya juya ya dubi Fatsima ya ce, akwai wani kemis ne a nan kusa da za su ɗinke mata wannan ciwon? Fatsima ta ce akwai, sai dai da ɗan nisa. Mambela ya dubi Kaltum duba na tausayi haɗe da kulawa da tsantsar so da ƙauna. Ya faɗi cikin lallausan murya mai nuna tattali, za ki iya takawa ko mu je mu taho da masu kemis ɗin? Tallan gwabar da cikuikuyayyen kan nan nata ta ce masa, zan iya tafiya. Ta yunƙura za ta miƙe tsaye, Mambela ya ce da Fatsima, yi maza ki riƙe ta kada ta faɗi. Fatsima ta cafke ta, ta taimaka mata ta miƙe tsaye, yayin da ta shiga tsakanin hannunta suka dinga takawa a hankali. Mambela na biye da su. Ransa yana matuƙar ɓaci idan ya dubi jikin Kaltum da kayan jikinta sai ya ji tamkar zai kurma ihu. Ta yaya aka yi yana raye a duniya Kaltum ta zama haka? Menene amfanin ɗimbin dukiyarsa tun da Kaltum tana nan abincin da za ta ci ya gagare ta? Sun yi tafiya mai yawa sannan suka shigo gari suka isa wani kemis ƙarami. Da suka ga girman ciwon sai suka ce ba za su iya ɗinkewa ba, gara su kai ta asibiti kawai. Mambela ya tambaye su ina ne asibitin, aka kwatanta masa asibitoci guda biyu. Ɗaya na yaku bayi ne, ɗayan kuwa na masu hannu da shuni ne, amma kowanne sai an shiga mota. Suna fitowa daga kemis ɗin, Mambela ya tare musu tagzi, ya shiga gaba, su biyu suka shiga baya. Babban abin da ya bashi mamaki kuwa shine yadda ya hasko fuskokinsu ta madubi, suna ta murna suna dariya. Sai raɗa suke suna kashewa da hannu. Ya rasa dalilin yin hakan, alhanin ɗazun nan suke hawaye, ko bayan fitowarsu daga kemis kafin su shiga mota. Ya kasa daurewa dai, sai ya juyo ya dubi Fatsima ya murmushi ya ce mata, Fatsima, murnan me kuke yi haka? Ki faɗa min gaskiya don nima in taya ku murnan. Kaltum ta yi sauri ta ƙifta wa Fatsima ido alamar kada ta faɗa masa. Sai Fatsima ta tuntsire da dariya ta ce, babu komai wallahi. Mambela ya ce, Kaltum ce ta hana ki faɗa mun ko? Ai na ganta tana ƙifta miki ido, ki faɗa mun gaskiya. Babbar suna ne gare ki fa, masu sunan ki ba sa ƙarya. Fatsima ta ce, to bari in faɗa maka gaskiya, murna muke yi.
Saboda yau mun shiga mota. Don rabonmu da mu shiga mota mun fi ƙarfin shekara uku uku tun sanda muka taho daga Najeriya. Sai dai mu ga ana hawa, ba mu taɓa hawa ba, duk inda za mu je sai dai mu taka a ƙafa. Kaltum na rirriƙe ta sai da ta tona masa asiri. Mambela da direba suka kwashe da dariyar da basu shirya ba. Direban ya juyo ya dube su, dan leƙensu ta madubi bai ishe shi ba. Gara ya sake duban ƙauyawan nan. Ya juya ya dubi Mambela ya ce, "'Yan Najeriya ne ko? Masu shigowa Sudan da niyyar tsallakawa ruwa su shiga Jidda suke zubewa a ƙasar nan suna wahalar tsince-tsince da bara. Daman ina suka ga kuɗin shiga mota? Wani aiki za su yi maka hala shi yasa ka ɗauko su." Nan da nan Mambela ya tsuke fuska, ya ji tamkar zaginsa yake yi. Ya yamutse fuska ya ce masa, "Waɗannan ba almajiran da kake faɗa ba ne, ɗaya matata ce, ɗaya ko ƙanwata ce." Sai direban ya shiru bai sake magana ba, yayin da ƙwaƙwalwarsa ta ruɗe, ya ce a cikin ransa, ya za a yi ya ce waɗannan 'yan matan jininsa ne? Alhanin yanayinsu ya bambanta. Kana ganinsa ka ga ɗan Sudan, kana kallon su ka san 'yan Najeriya ne. Daga ganin jikinsu ka san almajirai ne, to amma me yasa zai ɓoye masa? Waɗannan tambayoyin fal a zuciyar direba, sai dai kash bai ga fuskar tambaya ba. Ya isa katafaren asibiti, masu mulki da masu arzikin ƙasar ne ke iya biya saboda tsadarsa da ƙwararrun likitocinsu. Suka firfito yayin da Mambela ya biya kuɗin motan, sannan suka nufi cikin asibitin. Har yanzu Fatsima da Kaltum ba su daina haɗa ido suna dariya ba. Wannan karan dariyar shiga haɗaɗɗen gini suke yi mai bene tamkar a London. Haɗaɗɗun mata ne suke shiga asibitin tare da yaransu da mazajensu a jejjere cikin sutura ta alfarma da ƙamshin turarurruka masu daɗi, fatar jikinsu jajawur sumul-sumul, ko kirci ɗaya babu, balle ka sami kirci irin na su Kaltum. Don haka Mambela ya tsere da su a jikin wata mota, ya hana su shiga, ya ce su jira shi a nan yana zuwa. Cike da mamaki suka tsaya suna kallon sa. Ya fice da sauri wajen gate. Ya ɗan jima bai dawo ba, sannan ya dawo riƙe da ledoji biyu a hannunsa. Ya iso inda suke, ya yi musu sallama suka amsa masa, sannan ya miƙa ma kowacensu leda ɗaya. Cikin sauri suka buɗe, sai ga lafaya kalar ruwan hoda mai kyawun gaske tsadaddiya da takalmi masu kyau wato flat shoe. Suka zira masa ido a lokaci guda, ya yi murmushi ya ce da su, "Ku saka wannan akan kayan jikinku, ku naɗa sun fi kyau." Yayin da ya matsa daga wajen don su kimtsa, akan kayan suka maka, amma duk da haka sun fito fes ba kamar ɗazun ba. Ya dawo suka bi bayansa har cikin asibitin. Kuɗi mai yawa aka karanto masa na buɗe fayil da kuɗin ganin likita kawai. Ba a mazancen kuɗin aikin da za a yi mata da magungunan da za a bata. Mambela ya biya, sannan aka nuna musu ɗakin da za su shiga su ga likita. Sanyin AC da ƙamshi ne kawai yake tashi yana ratsa ƙasusuwan jikinsu. Farin ciki ya bakunci zuciyoyinsu. Kasancewar sun gansa a cikin 'yan ƙasa suna wadaƙarsu kamar kowa, wanda a da ba su da damar yin hakan. Kaltum ta manta da ƙaton ciwon da yake kafarta, ta biye wa Fatsima sai yaƙi haƙora suke suna murna, baya ga kalle-kalle da taɓe-taɓen da suke yi. Sai dai idan Mambela zai kalle su sai su yi sauri su daina, su sunkuyar da kansu ƙasa. Likita ya duba ƙafar Kaltum sannan ya shaida wa Mambela cewa za su shiga da ita ɗakin tiyata, za a wanke ciwon, a yayyanke fatan da suka ɗaɗɗago a ɗinke shi, sannan zai rubuta mata magunguna, don haka ga takarda nan ya je ya biya a kan kanta. Kuɗi ne mai tarin yawa, amma ba shi ya damu Mambela ba, illa wahalar da Kaltum za ta sha. Ji yake yi dama a ce ciwon ya dawo ƙafarsa shi ya ji zafin, Kaltum ta huta. Kallo ɗaya za ka iya yi masa ka tabbatar ya shiga damuwa, jikinsa sanyi ƙalau. Ya isa wajen biyan kuɗin da siyan magungunan. Sai ya saka mata mai sayar da magani a gaba ya hau jero mata tambayoyi kala-kala. Ya ci sa'a kuwa ya samu mace ce mai fara'a, domin tana ba shi amsar tambayoyinsa, har ma ta ƙara masa da bayanai. Ta tabbatar masa da cewa alluran da likita ya rubuta na kashe zafin ciwo ne, ko ana ɗinkewa ba za ta ji zafin komai ba. Sannan Mambela ya ji sanyi a cikin ransa, Ya biya kuɗin ya karɓa ya kawo wa likita, yayin da likita da ma'aikatan jinyan suka shigo da Kaltum ɗauke da almakashi da tasoshi, baya ga aidin da cancan balin da suka ɗauko. Abunka da nauyin aljihunka ne darajarka a yanzu. Sai lallashi da wasa da dariya suke yi wa Kaltum. Babu kyara balle zagi irin na asibitin Yakubayi, ba irin asibitin da Kala ta kwanta ba ne. Aka umarci Mambela da Fatsima su zauna a wajen ɗakin kan wasu kujeru na alfarma. Mambela ne zaune ya riƙe kai ya rintse ido da alamar damuwa a tattare da shi. Fatsima ce ta lura da hakan. Ta nisa ta ce masa, ka yi haƙuri, kada ka damu, za ta ji sauƙi insha Allahu. Mambela ya ji sanyin kalaman da Fatsima ta faɗa masa, sai ya murmushi ya gyara zama ya ce, babu komai Fatsima, mu taya ta da addu'a Allah ya sassauta mata. Suka yi shiru na ɗan lokaci, babu wanda ya sake yin magana. Sai dai bakinsu yana ta motsawa da alama addu'o'i suke ta faman yi. Mambela ya dubi Fatsima ya murmushi ya ce, Fatsima, na ga alama kina son Kaltum, kun shaƙu sosai, kin san ta ne tuntuni ko kuwa a nan kuka haɗu? Fatsima ce dariya ta ce masa, a nan na santa, gidanmu ɗaya, ɗakinmu yana kallon nasu ɗakin. Tun zuwanta da suka la suka wulaƙanta ta suka hana ta abinci, shine ni ce ta zo mu dinga zuwa wajen sana'ata don ita ma ta samu na abinci. Mambela ya mutse fuska ya ce, mecece sana'ar taki? Fatsima ta ce, kasuwa muke zuwa da sassafe a lokacin da ake sauke kayan miya kwando-kwando. Ana ciccire masu kyau ana zubar da ruɓaɓɓun. Idan an zubar mu kuma sai mu dinga tsintar masu sauƙin ruɓewar. Mu wanke mu je kasuwa mu sayar mu samu na abinci. Mambela ya dafe kai ya shiru don tausayawa, takaici ya ishe shi. Can ya ɗago ya dubi Fatsima, fuskarsa cike da damuwa ya ce mata, kin yi maganar wata mata Kala ta wulaƙanta Kaltum, ta hana ta abinci, wace ce ita? Ki bani labarin rayuwar Kaltum karkab a Khartoum, tun daga ranar da ta zo Khartoum har rana irin ta yau da na ganku a bayan gari. Na je gidanku na iske 'yan sanda na kame, me ke faruwa ne? Fatsima ta gyara zama ta fayyace wa Mambela labarin rayuwar Kaltum karkab a Khartoum. Bata ɓoye masa komai ba, tunda bata ɓoye masa sace kuɗin da ta yi wa Kaltum ba, ai ba za ta ɓoye masa wani abu ba kuwa. Hawaye ne ya dinga ɗigowa daga idanuwan Mambela saboda tausayin abar ƙaunarsa Kaltum. Tambaya ɗaya ya sake yi wa Fatsima da alama ita ta fi tsaya masa a rai, ita ce game da Abbas. Ya ce, kin tabbata Kaltum ba ta son Abbas ko kaɗan a ranta? Fatsima ta yi mamakin wannan tambayar tasa, ta ba shi amsa cike da tabbatarwa. Kaltum ba ta son Abbas ko kaɗan, duk irin nacin da yake yi da irin lallaɓatin da nake yi ta yarda, amma ta ƙi yarda. Don haka ne ma ya fara takura mana har ya sa aka hana mu tsintar kayan miya. Shi ne ma ya dinga mana turan 'yan sanda a gidanmu don a kore mu. Ya ji haushin Kaltum ta ƙi san shi. Mambela ya murmushi ya juya ya dubi Fatsima ya ce, kin ci sa'a da Kaltum bata yarda ta so Abbas ba duk da lallaɓatin da kika dinga yi, saboda na sha alwashin takurawa duk wanda yake ƙoƙarin ya raba ni da Kaltum. Fatsima ta ja da baya a tsorace tana rawar jiki. Mambela ya dariya ya ce mata, kada ki ji tsoro, babu abin da zan yi miki yanzu. Amma da a ce kin lallaɓa Kaltum har ta amince ta so Abbas, ina tabbatar miki ba zan raga miki ba, daga ke har Abbas ɗin. Dan sai na nemo shi ko shi waye, kuma kowa yake takama da shi. Su dukkaninsu suka yi shiru na ɗan lokaci, sai can Mambela ya sake ɗagowa ya dubi Fatsima ya ce, Kaltum bata taɓa baki labarin wata mata mai suna Madina ba a Bursudan? Fatsima ta kaɗa kai ta faɗa cike da fargaba ta ce, ta taɓa bani labarin Madina. Ya ce, alhamdulillahi, tun da kin san shakuwa da soyayyar da ke tsakaninsu, da taimakon da Madina tewa Kaltum a irin zamansu da kowa ta kansa yake yi. Ina girmama ta, kuma ina matuƙar ƙaunar duk wanda yake son Kaltum kamar Madina. Amma yanzu bana raga mata ko kaɗan, saboda sanadin da ta yi ta raba ni da Kaltum. Fatsima ta carab ta ce, ya haƙuri, ban sani ba da farko, amma daga ranar da Kaltum ta faɗa wa Abbas a gabani cewar ya rabu da ita don ita tana da miji a Bursudan mai suna Mambela. Tun daga ranar ban sake roƙarta ta kula shi ba.
Shi ma daga ranar ya tabbatar akwai wanda take so, ba zai samu soyayyarta ba, don haka ya shiga takura mana. Daga dukkanin alamu Mambela ya ji daɗin bayanan Fatsima, sai ya tuntsire da dariya ya ce, "Da gaske kike yi? Kaltum ce ta furta haka da bakinta? Ta kira ni da suna mijinta?" Fatsima ma daɗi ya kama ta, ta gyara zama ta barbaje a kan kujera. Dan a da a takura a ƙarshen kujera take tana gudun kada ya kai mata bugu. Ta ce masa, "Duk abin da na faɗa maka a game da Kaltum ba ƙarya ba ne. Ta yi niyyar komawa wajenka, Allah ne bai yi ba." Mambela ya ce, "Tun da kika bani wannan labarin mai daɗi har ne dariya, to ke ma zan saka ki dariya a rayuwarki. Insha Allahu daga yau kin daina kuka, Fatsima." Farin ciki ya lulluɓe Fatsima, ta fara godiya tun kafin ya faɗi mata abin da zai yi mata. Mambela ya nisa ya ce, "Menene matsalarki a yanzu? Me kike so a rayuwarki? Kina so ki koma ƙasarku Najeriya in biya miki kuɗin mota, ko kuwa a nan Khartoum kike so ki zauna in baki jari?" Fatsima te carab ta ce, "Na fi son in zauna a nan Khartoum in yi aure ni da mijina mu tara kuɗi mu tsallaka Saudiyya, saboda abun kunya ne yanzu in koma garinmu babu haƙorin maka a ce ban je Saudiyya ba. Daɗinta ma na koyi Larabci a Sudan. Idan suka ji ina Larabci wasu za su yarda, amma kuma na yi baƙi na rame, ba za su yarda Saudiyyan na je ba." Mambela ya dariya ya girgiza kai ya ce, "Yarinta mai daɗi, ni kuwa a ganina babu gatan da za a yi miki irin a saka ki a mota ki koma garinku wajen iyayenki, su ne gatanki, sai ki yi aurenki a mutunce ko?" Fatsima ta ce, "Ai saurayina da nake bala'in su Musa a ƙasar nan yake, ya ce ba zai koma Najeriya ba sai ya haura maka, don da niyyar hakan ma ya fito." Mambela ya ce, "Shi ma ɗan garinku ne?" Fatsima ta ce masa, "Shi ɗan Mai Gatari ne, ni kuma 'yar Malam Madori ce, duk a jihar Jigawa muke, ba mu da nisa sosai." Mambela ya shiru kamar mai tunani, can ya ce, "Tun da haka kika fi so, bari in fara ganinsa sai in ji ra'ayinsa game da shawararki. Idan na ga yana da hankali kuma yana son auren, sai ku yi ku zauna in ba shi jari ya riƙe ki. In Allah ya sa ya tara kuɗin sai ku shiga Maka." Fatsima ta kwashe da dariya ta ce, "Bari in kira shi a waya ma ya zo ya same mu a nan asibitin. Na san yanzu ya taso daga wajen aiki." Mambela ya ce, "Har aiki yake yi ma kenan, ai ba ku da matsala sosai." Fatsima ta ce, "Eh, dako yake yi a kasuwa, a nan muka haɗu, bari in kira shi ka gan shi." Ta zaro wannan gwabjejiyar wayar tata wacce sai an daki bayanta take tashi. Ta kira abin ƙaunarta Musa. Ta fara koro masa bayanai kenan sai Mambela ya hango ma'aikatan jinya sun riƙo hannun Kaltum suna fitowa da ita daga ɗakin da aka yi mata aiki. Don haka ya miƙe da sauri ya isa gare su cike da kulawa. Kalma ɗaya ce take fita a bakinsa, ita ce, "Sannu, sannu Kaltum, da ciwon har yanzu koko ya daina?" "Da sauƙi," ta faɗa a kunyace. Fatsima ta taso da sauri ta riƙe hannunta, suna haɗa ido sai suka tuntsire da dariya. Wannan dariya tasu tana ba wa Mambela mamaki, domin shi ya rasa ma abin dariyan a nan. Magunguna cike da leda ya saya mata suka ɗungumo suka fito daga asibitin. Tafiya suke yi a hankali saboda ɗingishin da Kaltum take yi. Fatsima na riƙe da ita. Mambela kuwa a gabansu yake yana tafiya a hankali. Suna isa bakin titi sai Mambela ya nufi wani katafaren kanti a tsallaken titin. Su dai suna biye da shi suna jiran su ji abin da zai faɗa musu. Suka shiga ciki sai suka iske katafaren waje ne an lailaye da tayis fari mai ɗauke da tebura kashi-kashi masu kujeru hurhuɗu a kowane tebur. Fulawoyi ne a kowace kusurwa, ga AC mai sanyi da fankoki. Kana tura ƙofan gilashi sanyi da ƙamshi ne zai bugi fuskarka, da alama ƙanshin abinci ne na alfarma. Ma'aikata suka tare su da fara'a yayin da aka nuna musu wajen zama suka zauna. Doguwar takarda ne aka miƙo musu mai ɗauke da hotunan abinci kala-kala da sunayensu da farashi a jikinsu, ma'ana su zaɓi wanda suke so sai a kawo musu. Mambela ya zaɓa ya nuna ma ma'aikaciyar sannan ya miƙa wasu Kaltum. Fatsima ma ta zaɓa, Kaltum kuwa kunya ce ta hana ta ta zaɓa, don haka Mambela ne ya zaɓar mata.
Shinkafa da taliya masu tururi aka fara kawowa a faranti guda uku, sai ga farantin miya kala-kala. Kifi ne a bankare gami da wasu dakwalen kaji sun yi rashe-rashe a kan faranti. Salad ne haɗaɗɗe gami da kayan marmari a yayyanke wato fruit salad, ga lemuka wato fresh juice a kofuna. An ƙawata shi da tsinkayen tsotsa kamar a mafarki haka suke jin kansu, yayin da farin ciki ya baibaye zuciyoyinsu. Mambela da Fatsima ba su jira komai ba sai suka fara aika wa cikinsu haƙƙinsa, yayin da nauyi da kunya ya hana Kaltumci. Ya juya ya dubi Fatsima ya ce, "Me ya hana ƙawarki cin abinci?" Fatsima ce dariya ta ce, "Tun ɗazun take taka min ƙafa tana mintsini na wai in tashi mu canza tebur, ba za ta iya cin abinci a gabanka ba." Mambela ya dariya ya ɗauki farantin abincinsa ya canza tebur ya juya musu baya. Sannan Kaltum ta zage ta dinga tura abincin nan kasancewar daɗaɗɗiyar yunwa ce a tattare da ita. Rabansu da cin abinci tun na ranar jiya. Ba su ci ba kuma ba su kwanta ba, da safe suka farka da gagarumin rigima a gida. Don haka da ƙyar suka sha, babu zancen nemo na karin kumallo, suka ci suka yi nat. Duk cikinsu babu wanda bai yi cin da har da ƙyar yake juyi ba. Mambela ya biya kuɗi mai ɗimbin yawa saboda wurin cin abincin mai tsadar gaske ne. Yana ɗaya daga cikin wajen cin abincin da yake tashe a babban birnin nan na Khartoum. Kai tsaye bakin titi suka nufa a inda suka tsayar da taxi suka shiga suka zauna. Kamar ɗazu, Mambela ne ke zaune a gidan gaba. Ya juyo ya dubi Fatsima ya ce, "Faɗa masa sunan unguwanku don mu je mu sauke ki. Ni da Kaltum za mu wuce tashar jirgin ƙasa zuwa Sudan." Cikin fargaba, Fatsima ta dafe ƙirji ta ce, "Yanzun Kaltum za ki tafi, yaya zan yi ni kaɗai?" Sai hawaye siraro daga idanuwanta. Kaltum ko farin ciki ne marar misaltuwa ya kama ta a lokacin. Sai ita ce ta faɗi sunan unguwar tasu domin kuka ya hana Fatsima yin magana. Kaltum ta dafa ta tana lallashinta gami da yi mata ta yi idan tana so ta biyo ta su ƙaura zuwa Bursudan su je can su yi zaman su. Fatsima ta girgiza kai cikin harshen Hausa ta ce mata, "Aure za mu yi da Musa, bari ma in sake kiransa a waya kafin ku wuce, ya zo ƙofar gidanmu su haɗu da Mambela. Ya ce yana son ganin sa, zai yi masa zancen aurenmu idan da gaske yana son aurena. Mambela ya ce zai ba mu jarumi aure mu zauna." Farin ciki ya rufe Kaltum, ta miƙa mata hannu suka tafa ta ce, "To ai shi kenan tunda duk muna tare a nan, ki zo ni ma sai in zo." Fatsima ce murmushi, daɗi ya lulluɓe ta, ta zaro wayarta ta buga wa Musa. Kafin ta yi magana ya ce mata, "Na shirya gani nan zuwa, wani asibiti ne zan zo yanzun nan." Fatsima ta ce, "Ka zo gida yanzun ka same ni, mun riga mun taho, ya mafi kusa nan." Suka isa ƙofar gida yayin da Mambela da direba suka tsaya a mota. Fatsima da Kaltum suka nufi cikin gida. Har sun kusa shiga gida, Mambela ya ƙwala kiran sunansu gaba ɗaya. Suka waiwayo a tare sai suka ga Mambela ya fito daga motan ya tunkaro su. Suka tsaya suna dubansa suna mamakin dalilin kiran. Ya ƙariso inda suke ya ce da su, "Kaltum, ki shiga ki yi wa mutanen gidanku sallama, ki fito mu tafi, kada mu rasa jirgi. Duk tarkacen kayanki da tsummokaranki ki bar su, zan saya miki wasu idan mun je can." Kaltum da Fatsima suka haɗa ido suka tuntsire da dariya. Kaltum ta ce, "Wanka zan yi da sallah kawai in fito." Mambela ya ce, "Ni dai ba zan sallami direba ba, bari in je nima in yi sallar azahar kafin ku fito." Kafin Mambela ya rufe bakinsa sai Fatsima ta ce, "La, ga Musa nan ya zo, ku zo ku gaisa." Musa ya ƙaraso inda suke gami da miƙa wa Mambela hannu suka gaisa. Musan sun kuwa dace da Fatsima daidai da ita. Gajere ne baƙin ƙirin shan koko ɗaukar rai, shine wanda take so duk duniyan nan ba ta ganin kowane namiji da gashi shine gwaninta. Musa babu kamar sa. Musa ya miƙa wa Mambela hannu suka gaisa duk da Fatsima ta fara yi masa bayani a waya amma bai fahimta duka ba. Don haka sai ta fara ƙara masa bayani tun daga shiga Mambela. Wata murya ce a bayan su aka ce, "Yauwa ga Kaltum ɗin." To masu sauraron mu, domin ganin suwaye suka zo neman Kaltum sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko. Sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Abdullahi Sa'id. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.